A yayin da zaɓen ƙananan hukumomi ke ƙara karatowa a jihar Kano da ma wasu sassan Najeriya, zaɓen da wasu da yawa daga cikin jihohin Najeriya suka rigaya suka yi. A watan Oktoba da muka yi ban kwana da shi ne dai aka gudanar da makamancin irin wannan zaɓe a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya. Kuma a ranar 28 ga watan Nuwamba da muke ciki ne dai ake sa ran gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Borno da ke fama da matsalar tsaro a Arewa maso gabashin Najeriya. Tun kusan shekaru 14 kenan rabonsu da samun damar gudanar da makamancin wannan zaɓe. Mun samu damar zantawa da Honorable Sale Muhammad Banga, tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kwaya Kusa da ke kudancin jihar ta Borno, inda yi mana ƙarin bayani kan yadda suka tsinci kansu a wannan zaɓen da za a gudanar.
Za mu bakunci zaɓe ne wanda sama da shekara 12 ba a yi ba a jihar Borno. Saboda haka mutane suna nan suna ta ɗauki, suna nan suna ta marhaban da wannan zaɓen da za a yi. Yanzu haka abin da yake akwai duk kayakin zaɓe an kai kowane a ƙananan hukumomi da suke nan 28, 27 a cikin jihar Borno. Dama kowa san dai abubuwan da muke fama da shi na rashin zaman lafiya. Mai girma gwamna jajirtacce ne sanda ya zo.
Zaben ƙananan hukumomi na daga cikin zaɓukan da ake gudanarwa a dimokuraɗiyya, wanda ake ganin shine mafi kusa ga al'umma. Sai dai a mafiya yawan lokuta wasu na ganin cewa masu zaɓe ba su fi bashi muhimmanci ba, amma kuma a hannu guda masana na ganin cewa rashin bashi muhimmancin kamar wani koma baya ne a ɓangaren dimokuraɗiyya, duba da muhimmancin da ke da shi ga al'umma. Sai dai a mafiya yawan lokuta jam'iyyun da ke kan mulkin jihohi na taka muhimmiyar rawa wajen ganin sun lashe zaɓukan ƙananan hukumomin da ake gudanarwa a jihohinsu. Honorable Sale Muhammad Banga ya yi mana ƙarin haske akan haka.
A Bauchi da aka yi ko gaba ɗaya ai babu kujera ko ɗaya na jam'iyyar hamayya. Ban ma fatar wannan abin ya faru a jihar Borno, amma abin da muke ƙoƙarin yi a jihar Borno mu ga cewa an yi zaɓe na adalci, an yi zaɓe na lefa, an irga kuri'a na al'umma, duk wanda ya je jefa kuri'arsa an irga, kuma muna son shugaban jama'a su fitar da shugabanninsu kamar yadda mai girma gwamna ya ce duk wanda ya ci a bashi.
Tsohon ɗan majalisa ya bayyana cewa tuni kayayyakin zaɓe suka isa ko ina da ko ina da ke faɗin jihar ta Borno.
A yanzu haka kamar inda ba za a iya zuwa a ƙasa ba ake tsoron saboda wasu hanyoyin nan kila ba za su yi ba, ba za su biyo a ƙasa ba. To an kai ko kayayyakin zaɓe ma a jirgin sama, sannan sojoji suna gurin, kowa suna gurin, masu zaɓe suna gurin, to ba mu da kofin cewa akwai tsoro na ɓangaren tsaro.
Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum kan jajircewarsa akan jihar. Wasu daga cikin masu kada ƙuri'a a zaɓen da ke tafe sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Abubakar Hassan, yanzu hakan ana kan shirye-shiryen zaɓe kan. Mun shirya da zaɓen da za a yi na gobe din, kuma muna murna da hakan.
Gaskiya muna murna da zaɓen gobe din da muna a shirye, sai wanda mu kan muna gani kamar dai ba wani damuwa a ciki sosai, kuma muna murna.
A nan jihar Kano kuwa a ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2021 ne ake sa ran gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. Jihar Kano jiha ce da ke da ƙananan hukumomi guda 44, wanda hakan ya bayyana cewar shugabannin ƙananan hukumomi 44 kenan za a zaɓa a jihar. Kan hakan mun ji ta bakin Alhaji Abba.
Ƙananan hukumomi an bar ragamarsu akan wanda yake mulkar al'umma a wannan lokacin, ma'ana gwamna. Tunda kuwa gwamna shine za a turo mai grant ɗinsu ya ba su, to kuma sannan duk wanda ake zaɓa yawanci yaran sai yake zaɓa. Kai kanka ka san baka cancanta ba, aka ɗauko ka aka ɗora ka. Don haka ba za ka je ka ce dole sai ka matsa wa gwamnan nan ya baka haƙƙinka ba. Da haka muke kira ga shugaban ƙasa, don Allah zaɓen ƙananan hukumomi a bar shi a hannunmu mu talakawa, mu da za a mulka. In aka bar shi a mu talakawa da za a mulka, ni na ɗauko ka na kawo ka gidan nan, don haka ni zan shigo gidan direct in gaya maka ga matsalar mu da take ciki. Amma in har za a bar zaɓen ƙananan hukumomi a hannun gwamnati, to wallahi yaudarar kanmu muke. Mu sani inda aka dama haka za a sha.
Ya kuma yi kira ga matasa da su guji shiga cikin jagaliyar siyasa yayin, kafin, ciki da kuma bayan gudanar da zaɓen.
Haka daga yau in na fita daga gidan nan, za mu je duk wani matashi ko a hanya na gan shi zan zauna da shi mu gwayarwa da matasan mu kai. Duk wanda za ka zaɓa, ka tabbatar in an kai ka gaban Allah an ce dalilin me yasa ka zaɓuwa na, zan ce Ubangiji, dalilin da yasa na zaɓuwa na saboda yana da hali kaza, yana da kyakkyawan hali kaza. Amma ka sani duk wanda ka zaɓa dan abin da zai baka ka zo ka zaɓi bara gurbi, to in fa ya cutar da wani, wata wacce za ta haihu a gadon asibiti ba ta samu gadon asibitin ba har ta mutu, to wallahi har da kai za a tambaya. Don haka da ka yau matasanmu mun daina jagaliyanci.
A mafiya yawan lokuta masu kada ƙuri'u kan bayyana rashin jin daɗin su bayan sanar da sakamakon zaɓe, Inda wasu ke zargin cewa ana ayyana waɗanda ba su suka samu nasara ba a matsayin waɗanda su suka lashe zaɓen. Mun tattauna da Alhaji Tijjani Mai Glass Ƙofar Ruwa, inda ya yi jan hankali ga gwamnati tare da hukumomin zaɓe wajen ganin an tabbatar da sahihin zaɓe.
Gwamnati ta tsakiya, ma'ana ta jiha, kusan tana da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi zaɓen ƙaramar hukuma. Don haka akwai buƙatar mu ja hankalin masu ruwa da tsaki akan wannan sha'ani da su ji tsoron Allah. Kar su biye wa kawai cewa wane yaro na ne ko wane shi yake riƙe mana local government kaza ko ƙaramar hukumar kaza, don haka ko za a ƙare shi zai yi. Su ji tsoron Allah, abinda al'umma suka nuna shi suke da sha'awa na mutanen kirki da suka zaɓa a cikinsu, su ji tsoron Allah su tsayar musu da waɗannan mutane, ba don komai ba sai don mutane a sama musu mafita a rayuwa, duba da halin da muke ciki.
Wasu mazauna jihar ta Kano sun bayyana ra'ayoyinsu kan zaɓen ƙananan hukumomin da ake shirin gudanarwa.
A sunana Aminu Gurgu Mai Kula. Tagomashi wanda muke sa rai talakawa za su samu. Ina tabbatar ma in aka biya ƙananun hukumomi kuɗaɗensu, wallahi duk wannan talaucin da kake ga ana fama da shi, to ba za a yi shi ba.
Har ila yau dai Alhaji Adam Baba ya yi jan hankali ga shugaban ƙasa da 'yan majalisu wajen ganin an gyara dokar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Adamu Abdullahi.